Ba zai magani ba. Ba dai ni iwa rashin mutunci ba, isa ko min ke a wannan halin da kike ciki, saboda ya nuna wa duniya shi ba cikakken mai imani ba ne ko? Kowa ici tuwo da ni miya isha, wallahi, wallahi, ya sanye yi miki haka a kaina. Idan shi ya gaji da ke, eh, da yake su maza haka suke, waɗansu maza na wannan zamanin zance, dan ba a tare an zama ɗaya ba. Wato ya ci moriyar ganga shikenan sai iya da kwauranta. Ko? Ke yanzu amfaninki ya ƙare a gurin shi. Shi isa ko min ke kika da gida. To ni kuma yanzu ne amfaninki ike tare da ni abadan abadi na duk yadda kike kuma duk yadda kika zama, dan ni na san zafin haihuwarki. Ni ba zan rabu da ke ba. Eh. Namiji, namiji, ai sai dai addu'a. Wallahi, wasu mazan basi ba. Wallahi, wasu mazan basi ba. Amma ki banni. Wallahi. Kowa ici tuwo da ni miya isha wallahi. Karɓe shi. Kowa ici tuwo da ni miya isha. Babu komai. Bari in je in dawo, bari in je. Ba wani abu, ai rayuwa ce. Shi yasa in na ga mace na tausaya wa namiji, wallahi nake ganin bai kanta. Wallahi. Wannan zamanin nan waye zai wani tausaya? Allah na tuba ina, ai kowa ici tuwo da ni miya isha. Wallahi, na rantse da Allah. Wallahi baka isa ba. Ka nuna min cewar ashe kai butuli ne. To ina so in tabbatar maka cewar ni na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin wanda yake gaba da kai ma wallahi. Babu mai taka ni kwana lafiya. Labaran ashe kai mara mutunci ne, ashe kai butuli ne, ashe kai wawa ne jahili mara ilimi. Ina ganin ka sumi sumi. To yanzu ka tabbatar min cewar sa kai yadda za ka yi min kenan. Dama haka rayuwa take, ka yi wa mutum rana sai yi maka dare. Yau na haɗu da butulu, amma ina so ka san cewar ni ba kan wallasa ba ce. Wallahi daga kaina ka daina wa mutane butulci. Mu zuba kuma ni da kai magani. Sannan abu na ƙarshe, ina mai maka imanin cewar mata suna suka tara. Mata mata ne, mace mace ce, amma akwai muna mace. Wallahi irina ba a taɓa mu a zauna lafiya. Ba ni da haƙuri, ba ni da kawaici, ba ni da kirki, ba ni da mutunci. Shaidaniya ce ni akan duk mutumin da ya samu ice zai shiga rayuwata ta ƙarfi. Wallahi sai na yadda. Babu wanda ya isa ya ce zai ga bayana sai dai idan na juya. Wato ma kun mai da ni mahaukaciya, shi yasa gaba ɗaya kowa imin shiru a cikin ku ko?
Kai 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 kai, yau me zan gani? Abokina.
Na'am.
Yau kuma ruwan da kaka yi iwa.
Ka bani dariya. To ya na iya tunda nace na ji na gani. Abin da ya fi haka ma ai sai in ya kama ai sai ai.
Wannan gaskiya ne. Duk yanzu ka gani ni ma ake naka wajen su kayan miya nace to dole in je.
To ai dole da inda kana son ka ga da kyau a cikin gidanka dole sai ka wahalta musu.
Wannan gaskiya ce.
Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Yi sauri ka je kar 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 kai laifi.
Kai ma ka yi hankali da bokitin nan kar ka je ka fasa a ce yau. Da na san halinka.
To sai mu haɗu. Na gode.
Assalamu alaikum salam. Sannu da zuwa. Ka ɗebo?
Wallahi.
Sannu. Bari je ɗebo maka ruwa mai sanyi ka sha.
Gaskiya dai ina buƙatar sa. Rashin ruwan nan ya fara yawa. Kusan awa ɗaya ɗan wannan ruwa bokiti ɗaya. Kai. Allah ya kama na ƙarshen sa. Da sauran idan na yi kuɗi Babu abin da.
Me kake shirin yi?
Idan ni kuɗi an yi, na je sai na buɗe kamfanin shinkafa.
To in ban da abinka ina wani kamfanin shinkafa, ina wani kamfani. Ai kamfani in dai ba irin su Omo ba, sabulu da su alewa. Shinkafa ai sai da irin kasuwanninmu na ƙauye.
Wa ya gaya miki haka?
Gashi nan ana ta faɗa har a rediyo ma.
Yo ai ko abin da kike gani, ko abin nan ba kamfani ne da ita ba, ke ba abin yi ba, ko ƙasashen tura da kike jin labari. Ai kamfani aka yi mata. Ah, me yasa ke cewa shinkafa ya ƙasar waje? Ah, haka kawai suke ɗauko ta su zuba a buhu? Ba nomanta suke ba? Aha. Ai shi isa ya kamata a ce mu ma tunda Allah ya ba mu fasaha da kuma ƙasar noma ta, kuma muna noma ta da yawa, me zai hana ba za mu gyara tamu kamar ta ƙasar wajen ba? Muna da dama yadda suke noma, mu ma haka muke noma, su ma ai noma ta suke. Me suka fi mu? Me suka bi mu Binta? Ba abin da suka fi mu. Shine nake tunanin yanzu in Allah ya bani kuɗin nan, kamfanin shinkafan ne ya kamata na buɗe. Kin ga idan na buɗe ba fa wai ni da ke da ƴan uwana za mu ji daɗin su ba. Har da wasu mutane da ba mu sani ba. Domin in Allah ya bani na buɗe, mutane za su samu aikin yi. Kuma idan kin ga na ba su aikin yi, ya fi su zaman banza, ya fi yawon daba, ya fi yawon maula, ya fi zama kai gindin bishiya kana ta abu. Amma me amfanin wannan abubuwan da yake ta faruwa a mutanenmu? Ai rashin aiki duk shi ke kawo daba, maula, yawace yawace, sace sace da shauransu. Da manyanmu za su gane su ta yin kamfanin nukan nan suna ba wa mutane aikin yi, da duk an magance wannan abu. In nai kamfanin nan mutane zan ta ba su aiki, in ta ba su aiki. Shikenan mutum ya taho da safe aiki ba zai tashi ba sai yamma ko dare. Ina ya ga lokacin da zai tafi ya je ya daba? Ina ya ga lokacin da zai je ya sata? Ina ya ga lokacin yawon maula? Ina ya ga lokacin da zai zauna ba wani abu sai zaman kashe wando? Manyan mu nan me amfani irin wanda? Ai duk shi ya jawo. Yanzu me amfanin abin da ya faru ran nan? Kina kallon wai wannan dan siyasan nan namu, dan takarar nan namu da wancan da ya ci, wai abokan hamayyar su wannan da wannan ba sa son wannan, ba sa son wannan, suka zo kina jifa a bakin kasuwa nan aka zo aka ta sare sare har aka kashe dan gidan Alhaji Murtala.
To
Ah, to ba gwanda Allah bani kuɗin bana gina kamfanin shinkafa kowa ya samu aiki.
gaskiya dan har hakan ta tabbata sai na fi kowa miji, sai na fi kowa farin ciki a ce mijina ya samu yau.
Wallahi ta da luku. Ka ji abin da yake faruwa. Menene shawararka?
Dan ƙari. Gaskiya abokina ka zo da babban al'amari. Duk da kasancewa wannan ba wani bakon abu ba ne a cikin wannan al'umma tamu. To amma ya kake ganin Binta za ta fahimci lamarin?
Haka ne. To ai shi yasa na zo neman gudunmawar shawararka tun farko, tun kafin na aiwatar.
To ni a shawarci, me zai hana ka fara tuntuɓanta da lamarin ka ji da zai faru?
Ko?
Ina ganin haka zai.
To shikenan. Insha Allahu zan yadda ka ce da.
Gaskiya a tuntuɓe ta ɗin. Kuma Allah ya sa mu dace dai a dai addu'a a cikin lamarin.
Gaskiya ne. Ai addu'a dama ita ce mafi alheri a duk cikin wani lamari.
Wannan gaskiya ne.
Kuma za a ci gaba da shi.
Kuma Allah dan aka yi za mu samu ƙofa insha Allah wanda ba za su samu matsala ba.
Insha Allah, insha Allah.
Allah tabbatar da alkhairi.
Amin. Ai amfanin shawarar dama kenan. Ya kamata ki fahimce ni. Ban yi wannan abin domin in ci zarafin ki ko in tozarta ki ba. Na yi ne kawai don neman mafita.
Mafita kuma? Ka rasa ta inda zaka nemi mafita sai ta wannan hanyar?
Binta, babu yadda zan yi. Ni kaina ban san ya aka yi ma hakan ya faru ba. Amma in abin Allah ya kawo lokaci, ɗan adam bai isa ya tada shi ba. Ni kaina na yi wannan abin ne don neman mafita. Amma don girman Allah, ki haƙuri.
Haƙuri kuma?
Binta, ya kamata ki sani, duk mutumin da kika ji an ce yayi haƙuri, to shi aka ɓata.
Na ji na yadda na ɗau laifin tun da na ɗauko wannan magana. Amma ki sani, haƙuri shine mafi girma, mafi daraja da alkhairi a gurin ɗan adam idan yayi. Biki taɓa jin an ce ga wani haƙurinsa ya ƙare ba. Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun hore mu da mu haƙuri. To ina mai baki haƙuri a matsayinki na wadda na san kina da haƙurin. Ki ƙara haƙurin, ki rungumi wannan al'amarin da hannu biyu. Insha Allahu zai zama alheri da ni da ke gaban ki ɗayan mu duk abin da zai faru. Binta! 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 Binta!
Ni ban ga abin ɗaga hankali ba. Saboda ya ce zai yi aure a kanki aka fara yin aure? Eh?
Haba Umma. Duk da wani yadda ne da shi ya rasa abin da zai saka mu sai dai ya min kishiya.
To mecece kishiya? A kanki za ta zauna?
Wallahi wallahi Labaran ya cuce ni kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Ba ki taɓa mantawa da shi ba akan ya ce zai yi aure? Saboda ya ce zai yi kishiya shi yasa ba za ki taɓa mantawa da shi ba? Eh? To bari ki ji in gaya miki, ni na gaya miki in dai matuƙar ni ce mahaifiyarki daga yau kada in ƙara jin wannan magana. Kada in ƙara jin sa, ba na so in ƙara jin wannan maganar.
Wallahi tun da ya ƙudurin niyyar cutar da ni, darajarsa ta zube a idona.
To a hirɗinki bari ki ji in gaya miki. In dai matuƙar ni ce na haife ki kada in ƙara jin wannan maganar a bakinki. Kina ji na? Kada ki manta yau shekaran ku nawa da shi ko batan wata baki taɓa yi ba. Kuma dan ya ce zai yi aure sai a hana shi yin aure? Ni na goyi bayan sai ya ƙara yin aure.
Yanzu Umma kin goyi da bayan shi?
Ƙwarai na goyi bayan sai ya ƙara yin aure saboda ai kishi ba hauka ba ne. Ke hauka kike yi da zaki hana shi yin aure? Eh? Kina ji na?
Kai, kai, kai. Kai, amma Binta na ji daɗin wannan lamari. Na ji daɗin wannan magana. Na gode, na gode, Allah ya miki albarka. Kuma insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina na ganin na yi adalci a tsakaninku, na yi ƙoƙarin na ga duk na sauke duk wani nauyinku da yake kaina.
To Allah ya sa, Allah kuma ya ba da iko.
Kuma insha Allahu wannan abun zai ƙara samun nutsuwa, zai sa mun yanzu in mai da hankalina na yin farautar abin da na saka a gaba.
To Allah ya sa, kuma ina maka fatan alkhairi.
Allah. Ni ma nan ina biki. Na gode. A'a. Buntalo, buntalo.
Yanzu me kike nufi kenan?
Ga abin da nake nufi ko ina faɗa maka da Hausa fa nake maka bayani ba da wani yare ba.
Yanzu kina nufin ki ci auren sa zaki?
Tabɗi jam. In auruwa Allah ya sauwaƙe. Duk mazan garin nan in rasa wanda zan aura sai wani shi Labaran?
Aiho, ai na ɗauka auren sa zaki da tun daga yau ko in ce tun daga yanzu wallahi raba gari da ke zami.
Ai ko mazan duniya sun ƙare, wallahi ba zan aure shi ba.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
Hakkin sa wallahi na ji wani sanyi a raina.
Ai duk duniya babu wanda ya isa ya raba ni da kai.
Ai ni da ke mutu ka raba. Ladidi, Ladidin Ali.
To ya ka gani?
Ladidi ladiyo, na ji sanyi a raina, ladidi ladiyo, mai shalan kuka na.
To.
Kin san me? Ba za mu tsaya daga nan ba, mu shiga daga ciki.
Allah.
Ai dai muka haɗu. Shiga shiga.
Ladidi, yanzu ke saboda Allah ba a isa a faɗa miki magana ki yadda ba?
Ni dai wallahi ba na son shi inna, kuma ba zan aure shi ba. Duk samarina a rasa wanda za a aura min wai sai wani shi Labaran.
Eh, eh, shi din za a aura miki. Kin ci isasshiya da mallaka, kin isa ki mallake mu ne?
Ke za ki zaɓa kanki abin da ke so, ba mu iyayenki ba ne, mu muke da hakki mu zaɓa miki abin da muke ganin ya fi zama daidai da ke. Ai budurwa kike, dole mu zaɓa miki shi din za ki aura.
Ni dai wallahi ba na son shi, ba zan aure shi.
A Allah isasshiya na to.
Kai wani irin mutum ne mara zuciya? Ƙaramin yarinya wannan, ƙaramar yarinya kamar wannan ta dinga wahalar da kai. Sai ka ce ita ce autar mata? Ha ba da Allah.
Ni ban ga wani abu ba. Kuma kar ka manta, duk mai nema ya gaji ga haka. Ai dama ba a shan zuma sai an sha harbi.
Da Allah malam dakata min. Haka sauran matan kaga suna yi?
Ai dama ba duka aka tara ka zama ɗaya ba. Ka duba 'yan yatsunmu su kaɗai sun ishe ka ishara.
To bara ka jin gaya ma gaskiya. Ni wannan saugan ba da ni za a ranga ta ba. Daga yanzu duk inda zaka je ba inda za ka ƙara jana in bi ka, ka tafi kai kadai tunda kaga zaka iya.
Kuma shikenan aka ce ba za a yi ba dan babu kai?
Wannan kuma kai ta shafa.
Dan ka ce ba za ka raka ni zance ba shikenan sai in daina?
Ni ba za ni ba.
Don kai ma dai wallahi da wani abun dariya kake wallahi. Da ma ka riƙe wannan magana a ranka baka furta ta ba, da ta fi ma daɗi.
Ka na furta ta ai. Na ga maka abin da ke cikin zuciyata.
Sai an shirme yanzu shirme kai, wallahi shirme kai, ka nuna shirme za ka yi.
Yawwa, gaskiya ne. Kai a dinga kishin ka, kai baka kishin kanka.
Ana shar bana shar wofi. Ki san abin da kike yi ba. Ana nuna miki gabas, ana miki hanya kina turba kina kauda idanu. Cikin suke juya mutane.
Ni kina ji ko idan ma ƙawaye ne ko kuma wasu suke ziga ki, to yana da kyau ki ajiye ta a gefe, ki dawo turbar gaskiya.
To aure ne dai, ko kin so ko kin ki sai an yi shi. Ki faɗa ki mutu.
Ƙwarai.
Shar bana shar wofi, ana nuna miki turba kina kauda kai. Kina kaucewa, ke wace ce?
A'a, ai gunguni za ta yi mana ta yi magana a ciki ko?
Tashi ba muri. Kunya.
Jiya take tafiya salo salo kamar wanda ƙwaya fashe mata a ciki. Ah! Allah mai iko. Kai na da ake cewa dai ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba.
Halinsa ba.
Mu dai muna shan yabo a duniya.
Gaskiya ne.
Tun da muka taso muke shan yabo.
To biyayya ita ce mai.
Kuma zamani ya zo ka haifi ɗa a cikinka. Wai yanzu yana neman sai shi yadda yake so haka zai juya iyaye.
Allah ya sauke, tashi ki bani ruwa.
To ko miloniyar kuɗin duniya kika zama ki san ki juya mu ba. Sai dahi lazi.
Wannan zancen banza wannan.
Ko miloniyar me kika zama ta kuɗi baki isa ki juya mu ba, ina mai tabbatar miki da wannan wallahi. Ba kan da
Ai ka ga ma gaskiya. Wataƙila yake kai ni ba ko. Amma da duk wajen magana ai ba a baya daga baya ba.
Amma ai kunne na na jin ku.
Ko ba haka ba?
Wace yarinyar?
Eh?
Eh.
A malama Ladidi, sai zance muke ta yi kin yi shiru kin ki cewa komai.
Ai ka san ƴan mata su sai a hankali. Irin ɗan jan ajin nan ne.
Haka ne.
Ladidi, ai ina jin kai ne kai mata kwarjini dan kai ne bakonta. Amma wajen magana Ladidi ba daga baya take ba, tana magana.
Wannan haka ne. To amma ko da ba ce komai ba, ai ya kamata mu san cewa tana tare da mu ko?
To ai tana tare da mu mana.
Haka ne.
Ka san sai a hankali. Yarinya ce sai a sannu.
Yarinya.
Jiran ki fito.
Gani na fito. An faɗa miki me zaki iya yi? An faɗa miki.
Na gaya miki ki shiga hankalinki. Ki shiga hankalinki, in ba haka ba zan yi ƙasa ƙasa da ke a cikin gidan nan wallahi.
Ke ɗin banza, ke ɗin ofi, me kika isa ki ɗauka a jikina?
Kar ki ƙara nuna ni da.
An faɗa miki.
Kar ki ƙara nuna.
Me yake faruwa?
Mai gida. Mai gida. Mai gida.
Wayo Allah kaina, wayo Allah kaina.
Me yake faruwa ne?
Ba komai.
Kamar yaya zaka ce mun babu komai? Ko baka so na san abin da yake faruwa da kai ne? Ya kamata ka faɗa min abin da yake faruwa, ko da a ce ba zan taimake ka da komai ba.
Binta, anya ba zan bar maganar auren nan ba kuwa? Ba za a fasa ba?
A'a, kar kai haka. A ina ka taɓa jin an yi haka? Ya rage saura sati 2 yanzu ka ce ka fasa? Da wanne ido kake so mutanen duniya su kalle ka da shi?
Binta, tunda aka samu maganar auren nan ba ni da kwanciyar hankali. Abubuwa na bajere marasa daɗi sai faruwa suke wannan bayan wannan kala-kala. Ina tunanin gwanda in haƙura.
Ai dama idan za a yi aure dole a dinga samun matsaltsalo. Ka yi haƙuri, na san wata rana zai zama tarihi. Ka yi haƙuri.
Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi.
Wallahi tallahi ina son ka, ina ƙaunar ka, duk duniya babu wanda nake so sai.
Dalla yi min shiru ko miki mummunan rashin mutunci. Wallahi tallahi zan azabtar da ke a garin nan, babu wanda bai san alaka ta tsakanina da ke ba. Ki duba irin soyayyar da nake miki, kalle ke da kika san hawainiya, ko ina alfahari nake yi da ke. Idan aka ganni ni da ke kowa burge shi muke yi, amma kalle ni dan girman Allah, yanzu a yake so in saka ina.
Wallahi wallahi duk duniya ban cuce ka ba kuma ban ci amanar ka ba.
Wallahi ba kya sona, domin ko da kina sona da baki tsogama ni a cikin wannan mummunan halin da nake ciki ba. Kin san me yaso alfahari nake duk garin nan babu wanda ya kai ni sa'ar samun mace irin ki. Ki duba ki fa, kalle yadda ni idan na tsaya da ke gaba ɗaya rudiya muke zama.
Wato Ladidi,
Na'am inna.
wato abin da isa ba don komai kika ga mun dage miki muke so mu ci ki aure, muka fi so ki aure Labaran ba. Kin gane abin da babba ya hango, yaro ko ya taka tsani ba sai hango ba. Labaran ɗin nan gidan hutu ne inda zaki je ki huta. Mun ma iyayenki mu huta, danginki ma a huta.
Haka ne inna, amma na so a ce Ali na aura ba Labaran ba.
Ha ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ladidi? Eh, lalle kin bunƙasa, kin cika kin batse, kin cika kin tumbatsa. Ali? Aliyo! Nace Aliyo ba Ali ba. Au, shikenan ke a haka za mu zauna a rayuwa? In na yi nan ki nan, in na yi can ke yaki can. Shikenan a baibai za mu zauna bayan juna kowa? Ba za mu kallaci juna mu fuskanci juna mu ni da ke ba? To, to ina mai tabbatar miki cewar in dai ina raye muna rayin da mahaifinki ba ku za ki auri Alin ba, sai dai Labaran. Ya kike ɗiban kanki kike kaiwa gidan tsiya, gidan talauci, gidan wahala, ana kai ki inda hutu ike.
Haba inna, Alin ne matsiyaci?
Eh, matsiyaci ne. Ƙarya na yi? Za ki ƙaryata uwarki akan saurayi?
Ni dai inna wallahi shi na fi so, a hakan kuma nake son sa.
To in ƙara jin sunan Ali a bakinki sai na fata-fata da ke a gidan nan. Eh.
A'a inna, ki haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Mu iyayenki mu yanzu wannan zamanin ba mu isa mu ɗora ki kan gwadabe na alheri ba. Sai ke ki kai kanki da zaki wahala.
Ga gidan hutu.
Binta! Binta, wai me kike yi ne dai?
Na'am.
Binta, amma kin san sauri nake, kin tsaye da ni ina ta zaman jiran ki.
Gani nan zuwa. Gani.
Gashi, haba. Tun da zan zo in kawo wannan abu in koma, kin tsaye da ni kuma na ta abin nan. Gashi nan dai ba wani abu kuma ko?
A'a, akwai mai.
Menene?
Ba ma wannan magana ce.
Wani ina sane da ita kuma Allah da in na fita yanzu ta can zan biya. Shikenan? To sai Allah da ni.
To a dawo lafiya.
Allah.
Allah ya kiyaye.
Kai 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 kai, kaga angon mako mai zuwa. Na zuwa haka kake ta sauri.
Nan kai ka cika tsokana wallahi.
Tsokana ce ko baka so a faɗa mutane ne?
A'a, ni na isa.
Na ɗauka baka so ne ai.
Ina gajiya.
Ya garin?
Ya gida.
Na zuwa haka kake ta sauri.
Eh, zan je gun telan nan ne, mun yi alƙawari dan in karɓo ɗinki na na angwanci.
Salmanu?
Kwarai kuwa.
Ya koya ɗinki dan kwanakin baya mun ɗinki, na ji daɗin ɗinkin nan.
A sosai, za kula diyancin samari na ake kai masa ɗinki Salmanu.
Zamani.
Eh, aka gwanda ma da na ganka yanzu. Dan dama ina so in ganka da Allah mu zauna mu tattauna mu ga za mu bullo kan al'amarin nan da yake karatowa.
To ni kaga duk lokacin da ka shirya ni ma a shirya nake. Kawai ka zo ka same ni mu zauna mu yi abu inda ya kamata.
To shikenan, kaga dai dama yanzu ga inda zan je, mun yi alƙawari da shi, shi yasa kaga gwaran je abubuwa na suna hannuna kar a zo a ringa cewa kuma an abin nan.
Eh, gaskiya iya da kyau. To ba damuwa.
Eh.
In ka dawo ni ma kaga yanzu inji da jin ɗauko niƙa. To idan na dawo kada ka faɗa.
A'a, ni ban ce komai ba.
To shi kenan.
Eh, ban ce komai ba.